وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Allah madar sarki ya ce wa qala allazina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya kadhalika qala allazina min qablihim mithla qawlihim tashabahat qulubuhum qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Mushrikan Makka suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan Allah yana son mu yarda kai annabinsa ne, kai manzonsa ne ya aiko ka, to don me ba zai magana baki da baki da mu ba, ɓaro-ɓaro, ya ce mana ni Allah ne na aiko Muhammadu, ku yarda da shi? Wannan shine abin da inadinsa ya kai su, cewa Allah yana son a yarda manzon Allah manzon Allah ne, in ana ya so a yarda Annabi Muhammadu annabin Allah ne, to Allah ya riƙa magana da kowa, ya ce kai Tukur, ka yarda da Muhammadu ne na aiko shi, manzona ne. Kai Mudi, ka yarda da Muhammadu ni na aiko shi, manzona ne ko annabi na ne. Abinda kafirai kenan suka faɗa. To wannan ai rashin ladabi ne ga Allah. Ba Allah ya kamata a gaya ma wannan magana ba. A ce sai Allah ya magana da individually, kowa da kowa tukunna, shi kaɗansa tukunna yadda cewa manzon Allah manzon Allah ne. Wannan kafurci ne, shine irin kafurcin da mushrikan Makka suka yi. Da Allah ya tashi mayar musu da martani, ya tashi musu reply, sai ce to irin wannan magana da suka faɗa, kafuran farko ma haka suka gaya wa annabawansu. Yahudawa suka ce wa Annabi Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Suka ce wa Annabi Musa ba za su imani ba sai sun ga Allah ga da ga, baro baro kawai, gashi ga su suna magana da shi, kafin su imani. Haka nan idan mushrikan Makka sun ce ba za su yi imani da manzon Allah ba sai Allah ya magana da kowa individually, ɗaiɗaikun su tukunan su yadda, shikenan su mutu a kafircin su, ba su cuci kowa ba, ba su cuci Allah ba, ba su cuci manzon Allah ba. Don wa ma'alar rasuli illa balaq. Abin da ke kan manzo Allah kawai shine combine din wannan aika, ya isar, kuma ya isar, ya isar. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafurta, ya rage nasa. Yawa, in duk duniya nan sun kafurce ma Allah, ba zai rage Allah da komai ba. In duk duniya nan sun yi imani da Allah kamar na manzon Allah, ba zai kare Allah da komai ba. Yawa, illa iyaka duniya nan an kawo ne don jarrabawa, a ga waye zai yi abin da aka ce yi amfana, waye ba zai yi ba ya cutu shi da kansa. Wannan shine kawai. Yawwa, tabarakallazi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi khalaqa al-mauta.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Shikenan, Allah ya ce tabarakallazi biyadihi al-mulk. Allah wadda tsarki ya tabbata a gare shi, mulki nasa ne. To tsarki ya tabbata ga wadda dukkan mulki nasa ne. In ka ga wani na takama da wani mulki ma nan san masa ne, amma da mulki da sarauta duna Allah ne. Naka Allah ce qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Haka Allah ce tabarakallazi biyadihi al-mulk, tsarki ya tabbata ma Allah Wanda mulki yake hannunsa. Allazi khalaqal mauta wal hayat, wanda ya halicci rayuwa ya halicci mutuwa. Wani ma'ana ya halicci mutane ya kawo su duniya su rayu kuma su mutu. Me yasa yi haka? Liyabluwakum, don ya jarrabe ku, ayyukum ahsanu amala, wane ne zai kyakkyawan aiki, waye zai munana. Wanda ya kyakkyawan aiki aljanna, wanda ya mummunan aiki wuta. Shikenan kawai, rayuwar duniyan kenan. Don hakan nan shirkan Makka sun yi inadi, sun yi takabburanci, sun yi fito na fito da gaskiya. Yawancinsu a wannan lokacin suka mutu suna kafurai, musamman shugabanninsu manyansu sun mutu suna kafurai, irin su Abu Lahab, irin su Abu Jahal, irin su Umayyah ibn Khalaf, duk sun mutu rasul kufur kenan. Wasu su ma a yaƙin Badar aka kashe su. Laula yukallimuna Allah, suka ce dan me Allah ba zai magana da mu baki da baki ba, aw tatina aya, ko kuma wata mu'jiza ta zo, a turo wata dabba ta riƙa zuwa tana cewa kai ku yadda Muhammadu manzon Allah ne, mu ma dabbobi mu san annabin Allah ne. Ko a turo mala'ika, mala'ika riƙa raka manzon Allah duk inda zai je rangan rangan, yana cewa ku yadda da shi annabin Allah ne, manzon Allah ne, ni mala'ika ne, na zo ga wurin Allah don masa shaida. Allah ya ce qala alladhina min qablihim mithla qawlihim, ai kafiran da suka zo gaba su babu da suka faɗa kenan wa annabawan su, kwatankwacin maganan da mushrikan Makka suka faɗa, suka yi su'ul adab wa Allah, suka yi su'ul adab wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ma kafiran da haka suka yi. Tashabahat qulubuhum, Allah ya ce zuciyarsu ta yi kama da juna, ta yi kama da juna wajen me? Kafurci, takabburanci, inadi. Allah ya ce kad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, ai mun riga mun yi bayanin ayoyi filla filla abin da yake tabbatar da manzancin ka kai manzon Allah. Amma liqaumin yuqinun, ga mutane waɗanda suke ganin gaskiya su karɓe ta kuma su yi yaƙini cewa gaskiya ce.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Kun tuna da wannan aya? Kun tuna da ita? Alhamdulillah, amfanin ilimi idan mutum ya ji shi ya riƙe shi kar ya manta. Afatul ilmi an-nisyan, aibin ilimi ka ji ka manta. Lokacin da muka zo muke magana kan iyayen manzon Allah, wanda ne kasa ɗaiɗaiɗaiɗai guda bakwai don mai shida ko don mai da raddi ma 'yan bidi'a, mun kawo wannan aya. To yanzu ma gashi mun zo kanta. Bari ku ji abin da shugaban masu tafsiri na Ahlus sunna na duniya na faɗa, Ibn Kasir, abin da ya faɗa kan wannan aya. Allah ya ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa naziran, lalle kai manzon Allah annabi Muhammad kenan, Allah ya ce mun aiko ka da gaskiya, shine addinin musulunci. Bashiran, kana mai albishir wa muminai da aljanna, wa naziran, kana gargaɗi da wuta ma waɗanda suka kafurce. Wala tus'al an ashabil jahim. To wala wajen wala tus'al ɗin nan kun san akwai kira'a guda biyu, ko dai wala tas'al ko wala tus'al, duk ma'anan su ɗaya. Wasu kuma suka ce ma'anan su akwai bambanci. Wala tus'al an ashabil jahim, in tashin kiyama ta yi kai manzon Allah ba za a maka tambaya game da 'yan wuta ba cewa me yasa suka shiga, wannan bai shafe ka ba.
Su za a tambaya. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku min al musallin wa lam naku nuti. Karanta mu ji.
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين.
Na'am, ci gaba.
ولم نك نطعم المسكين.
Ci gaba.
وكنا نخوض مع الخائضين.
Gaba.
وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين.
Jayyid. Allah ce ran tashin kiyama za mu tambayi kafuran duniya ga baki ɗaya in bayan sun shiga wuta. Allah da kansa zai ce ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku wutar saqar? Su da kansu za su ba da, za su yi confessing, za su yi itirafi, su ce lam naku minal musallin, a duniya ba mu kasance cikin musulmi ma musu sallah ba, kuma walam naku nut'imul miskin, ba mu kasance muna ba da zakka ko muna ci da miskinai ko muna sadaka. Mun kasance muna ƙaryata ranar ta sakamako, shine ranar tashin kiyama, hatta atana da har mutuwa ta zo mana. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton masu ceto bari amfane su ba. Sai za ka ce manzo Allah ran tashin kiyama kai ba za a maka tambaya game da yan wuta ba, me ya shigar da su, su za a tambaya. An ji fassara ta farko. Fassara ta biyu, wala tas, wato akan kira ta biyu, wala tas'al an ashabil jahim, kai manzon Allah an hana ka ne kar ka sake tambaya game da yan wuta, kar ka sake tambaya game da yan wuta. Wani tambaya ne manzo Allah ke game da yan wuta? Gashi Ibnu Kasir ya kawo shi, kuma hadisi ne ingantacce, bari ku ji a bakin manzon Allah. Idan kana da Ibnu Kasir, ka duba volume na 1 daga farkon suratul Baqara, a kuma cikin suratul Baqara a wannan aya da muka karanta, aya ta 119, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa naziran wa la tus'al an ashabil jahim. Ka duba a cikin nan ga abin da Ibnu Kasir yake faɗa. Bari mu karanta ku ji ɗaya bayan ɗaya. Yace rawa Abdurrazak an Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا ليت شعري ما فعل أبوايا، يا ليت شعري ما فعل أبوايا، يا ليت شعري ما فعل أبوايا، فنزلت ولا تسأل عن أصحاب الجحيم، فما ذكرهما حتى توفاه الله، فما ذكرهما حتى توفاه الله. أما الحديث المروي في حياة أبويه عليه الصلاة والسلام فليس في شيء من كتب الستة ولا غيرها، وإسناده ضعيف والله أعلم. ويحتمل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يستغفر لأبويه قبل أن يعلم أو قبل أن يعلم أمرهما، فلما علم ذلك تبرأ منهما فأخبر وأكبر أنهما من أهل النار كما ثبت في الصحيح البخاري. Wannan hadisi ya ce an ji daga bakin manzon Allah yana cewa ya laita shi'iri, kaitona me ya sanar da ni, kaiton sanina ya halin da uwana da ubana suke ciki. Ya laita shi'iri ma fa'ala ubayya abawaya, me yake halin da ma'aifina da ma'aifiyana suke ciki. Sai ba zai faɗa ka sau uku. Ya laita shi'iri ma fa'ala abuwaya aw ma fu'ila bi abuwaya, me ya samu iyayena ne? Abin da yake faɗa kenan. Yana cikin haka sai aka ce masa wala tas'al an ashabil jahim, kar ka sake tambaya game da yan wuta, kar ka sake tambaya. Allah sauka masa wannan aya. Ibn Kasir ya ce daga nan manzon Allah har ya mutu bai sake maganan ambaton iyayensa ba. Yace ma da manzon Allah yana nema musu gafara, amma lokacin da manzon Allah ya gane cewa yan wuta ne, tabarra'a minhuma, sai manzo Allah ya barra'a gare su, kamar yadda ya faru da Annabi Ibrahim. Zaka tuna ayan da yake cewa wa ma kana istighfaru Ibrahim
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
To kaji dalilin saukan wannan aya ɗin ma tana da alaƙa da abin da sahabbai suka yi. Suka je suna ta neman istighfari ma iyayensu da suka mutu a mushrikai, a kafurai. Suka je suna musu istighfari a kabarinsu, suka je suna musu addu'a. Da aka kira su aka tambaye su aka ce, me yasa kuke yi wa iyayenku kafurai addu'a a cewa Allah shigar da su aljanna? Sai suka ce, a ai Annabi Ibrahim ma ya roƙa wa babansa gafara, kuma baban Annabi Ibrahim kafiri ne. Sai Allah ya sauka na ya ce, a wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Aka ce masa ai istighfarin ma da Annabi Ibrahim yayi wa babansa alƙawari ne ya ce zai kuma yayi, magana ta riga ta ƙare, Allah bai karɓa ba. Shi kansa Annabi Ibrahim ma lokacin da ya gane cewa babansa kafiri ne, abokin gaban addinin musulunci ne, abokin gaban Allah ne, tabarra'a minhu, sai masa bara'a. Da haka kuma an kun aikin banza ne. Kaga wannan magana ga ta a littafi, a littafafai, amma 'yan bid'a mujurmai fasikai fajirai waɗanda ba sa tsoron Allah sai ce, a ai Idris ya ce iyayen manzon Allah suna wuta. Ka ji tsinannu, ka ji la'anannu, wai ni na faɗa? Ni ina da wuta ne? Ina da aljanna? Ni ina shigarwa wuta? Ina shigarwa aljanna? Amma sai su batar da jahilai, wawaye, gabaye, dolaye, su ce musu ai ni na faɗa, wai ni ne na faɗa. Ni ina da wuta? Ni ina da aljanna? Ana mun wahayi? Wannan magana mai haɗa ni da ita? Ni na rubuta? Maimakon ce gashi a littafi, littafin ma ya kai shekara 800 da rubuta ko 700, sai ce a 'yan yau ne suka faɗa. Saboda sun sani majority mutane jahilai ne, ummiyai ne, ba sa karatu, ba sa rubutu. Mutum ya tayi daga boko sai boko, daga boko sai boko, almajirin bature, baya da ilimin naziri a addinin musulunci. To wannan in ba a batar da shi ba za a batar, in ba a masa ƙarya ba za a masa ƙarya. Saboda yan bidiya sun bance yawancin mutanen ƙasar nan yan boko ne, jahilai ne, ba san addini ba, sai yasa duk wani ƙarya suke musu. Amma duk wanda ya karatun addini wallahi ya san yan bidiya tsirara suke, tsirara suke. Don zai karanta zai ga ƙaryansu, zai ga gaskiyarsu. To amma wanda ka zamanto kai ummiyin, in ka rubuta masa rubutun Arabic ma kamar rubutun China ne da kyan na gawau. To wannan in ba a yi misleading ɗinsa ba, in ba a yi misguided ɗinsa ba, in ba a yi misinterpretation ɗin aya kuma ya zai ɗoro a kai ba, waye za a yi masa haka? Shi bai da tools, bai da kayan aiki da zai yi comparison ko comparing ɗin tsakanin what is right and what is wrong, bai da wannan. Kaga dole abin da aka ɗora shi ko gaskiya ne ko ƙarya ne, is okay. Alam zawai kawai shi kenan sai bi, ba abin da ya shafe shi. Ko ba gane wannan ba ne? Allah ya sauwaka.
Malam, maganan sujadan nan ne.
Maganar sujada, na'am.
Ya tabbatar da abin.
Yace menene?
Yake cewa wasu zo su ana tiyadawa na ci a masu.
An masa sujada, eh.
Wannan yana gwada karama ne ko da na Tijjaniya. Shi wa Bulatin ne, amma ga Yarbawa suna masa sujada.
To kaji karama ce. Wai karama ce ta Tijjaniya, saboda yana Tijjaniya a matsayinsa na Filatani ga Yarba sun zo suna masa sujada. Yes, yadda aka nuna mun CD plate din a ƙasan Yarbawa aka yi a Ibadan, su suka zo suke masa sujjada. To ba karama ta Tijjaniya ba, ba maganan Fulani da Yarbawa ba, mu abin da muka sani sujjada ma wani kafurci ne. La tasjudu lishamsi wala lilqamar.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Kalas. Allah ya ce la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillah allazi khalaqa hunna in kuntum iyyahu ta'budun.
Allah ce ko kusa kar ku yi sujjada ma rana ko mun girmanta ko mun zafinta, kar ku yi sujjada ma wata ko mun sanyinsa ko mun haskensa, ku yi sujjada ma Allah wanda shi ya halicce su. To mu ma na ahe mu ce kar ku yi sujjada ma shehi, kar ku yi sujjada ma shehi, kar ku yi sujjada ma waliyi, ku yi sujjada ma wanda ya haifi waliyi ya haifi uban waliyi. Awa magana kenan. Wanda ya halitta, ya halicci waliyi, an gane, ya halicci ma uban waliyi. Ko gane ba ne? Da wannan mu abin da muke kenan. Sujjada ma wani kafurci ne. A irin wannan ake ce ai yara kanana sun zo suna zagin mutane, suna ce ai girmama mutane, girmama mutane shine a maka sujjada. Wallahi ba za ka mutu ba sai ka kunyata insha Allah. Kuma ga mu ga sai ka kunyata. Ba dai kana sa ana ma sujjada ba, kana batar da jahilai, ana ɗiban shanu da shinkafan gwamnati, jahilan 'yan siyasa suna baka, suna kana shafa kansu, maimakon su kai makura ta shafa. Yau da su jahilai ne. Dan ni yanzu wancan da in bashi kaina garan bai makura. Dan kura ko ta cinye kaina ta bani da aqida na, ta bani da imani na, amma shi zai cinye imani na. Karshe ya raba ni da Allah, ƙarshe ya raba ni da sunna, in je ina masa bauta. Amma dan kura ta cinye ni ba zai hana tafiya aljanna ba. Zan tafi da aqida na, zan tafi da imani na. Amma wallahi wannan zai halakar da kai. Amma ba waɗanda aka cuta illa jahilan yan boko, yan siyasa, waɗanda ba su karanta addini ba, su ake abin nan. Su kai kuɗi a musu addu'a, su kai kuɗi a ɗauka musu sa'a, su kai kuɗi a musu tsabbo, su kai kuɗi a wai a raba su da maƙiyansu. Shi baya da maƙiya, mu ya mana addu'a mu mutu mana. In shi yana wani abu yayi addu'a gobe mu mutu mana. Amma jahilai yan boko ba san haka ba. Wai wani ban Allah ne kai ne kake gaya mani kowa ne ne? Wai wata rana ana magana sai an ɓaci sunan sai wace la ilaha illallah, yanzu sai kake gudu ba. A ambaci Allahnsa, a ambaci Allahnsa, wai har ma yafi ƙarfi ambaci sunansa. Wallahi wallahi waɗansu sun halaka da jahilci. Ba abun bauta da gaskiya sama da ƙasa sai Allah, ba a yi wa kowa sujjada. Ku duba Abu Zarr al-Ghifari abin da ya tambayi manzon Allah, ya ce ya Rasulallah, ar-rajulu minna yalqa akhahu ayu aniquhu? Qala la. Ayu qabbiluhu? Qala la. Ayana lahu? Qala la. Ayusallimu alayhi wa yusabihu? Qala na'am. Hadisi ne fa ingantacce. Abu Zarr al-Ghifari sirrin nabi ya ce ya Rasulallah, ɗayan mu musulmi da ya da ɗan uwansa zai rungume shi? Ya ce a'a. Zai haɗa baki su yi kiss? Ya ce a'a. Zai sunkuya masa? Ya ce a'a. To zai ce masa assalamu alaikum su yi sallama? Manzo Allah ce haka ake yi. Kowaye assalamu alaikum ku yi hannu. Sai sa Makka da Madina ba ka taɓa ganin wani yaro ya faɗi ma wani ba. Wannan mummunan al'ada ɗin sai ƙasan Hausa. Ta yau ta kai ma ba ma faɗuwan ba ma goshi ake sawa ƙasa ma ɗan adam. Goshi goshi da ake yi wa Allah sujjada. Wai wannan karama ce, shedanci dai, shedanci da kuma shirka. Yawa shirka ne da shedanci. Yawa ba karama. Duk karaman ka kai Abubakar ne? Duk karaman ka kai Umar? Ka kai Usmanu? Ka kai Ali ibn Abi Talib? Wanda suka yi yaƙi suka ba da jininsu, suka ba da dukiyarsu. Usman bin Affan dukiyarsa ma ya bayar, Abubakar dukiyarsa ma gaba ɗaya barwa musulunci. Kuma duk yaƙin da ake da manzo Allah ya je kawai fatan Makka ne bai je ba, nan ma yana jinyan diyarsa ne, matarsa diyar manzon Allah Zainab, da yasa bai je ba. Da aka zo mu baya ma manzo Allah ce Usman baya nan, ga ya manzo Allah da ki hannunsa ya dora kan hannunsa, shi manzo Allah ce ga Usman na masa mubaya baya nan. Dukkan su ka kai su ne wa aka taba sa masa goshi kasa aka masa sujjada? Shi manzo Allah an taba sa masa goshi kasa an ka kai manzo Allah karama ne? Manzo Allah an taba masa sujjada? Wai waɗannan malamai kuma yanzu saboda ƙasar nan tana cike da 'yan boko jahilai wawaye, wai a wurin su ake ɗaukan addini. Waɗannan malaman masu ayi bautan wani wadda ba Allah ba, su wai su a wurin su ake ɗaukan addini. Bini bini, eh shehi ya ce shehi, Allah ya sa gausu ne ce ba shehi ba. Sai me kuma? Sai me? Sai me? Kiri-kiri ana mutum sujada ba Allah ba, kiri-kiri.
Bayan sujjada ma wani kafurci ne. Kai ba ma sujjada ba, kiran su wannan wani ma a masallaci kafurci ne. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Amma ina ba su yanke mana, ina ruwa na kuma ina ruwa su yanke mana, ya shafe ni, ina ruwa na kuma ni da ba na isar da sako bai, ina ruwa na me ya shafe ni? Bai shafe ni ba wannan. Ni yanzu ko a bari ko kar a yanke wannan bai shafe ni ba, ni na isar da sako. In ma wani ya hana saƙon isa ruwansa, ni bai shafe ni ba wannan, ni bai shafe ni ba. Ni ka na riga na gaya muku ma zamanin manzon Allah ba rediyo, ba talabijin, ba jarida, kuma ga abin ya zo mana. Zamanin Buhari, Muslim, Tirmizi, duk magabata ba rediyo, ba talabijin, ba jarida, ya zo mana. Zamanin Dan Fodiyo ba rediyo, ba talabijin, ba jarida, ya zo mana. Dan yanzu dan gwamnati ta hana mu rediyon, talabijin, dan kar mu soke ta, wannan bare hana saƙon mu je ba, ya ma je. Kuma zai a too late, sun yi latti, saƙon ya riga ya je. Yawa, sako ya riga ya je, ya shiga gidan kowa. Za ka ga mutum a gidansa yana faɗa, matarsa ta ɗauka tintin bai sani ba. Mutum yana kumban baki, ɗansa ya ɗauka, kuma ba ya da da shi. Nan gani nan bari. Sai ga nan ba bai shafe ni ba. Haka wannan magana ku daina ma kawo ta. Allah ku daina kawo ta. Aiwa, na'am.
Assalamu alaikum.
Eh, karama eh.
Malam, wani abu ma da za a iya kiran yan boko a kai shi.
Eh, wani abu da kira yan boko a kai shine.
Idan muka je gaban su neman karatu.
In kuka je gaban su neman karatu.
Suka ba mu test ko assignment.
In suka ba ku text ko assignment.
Sai su ce ka je sai ka kawo reference.
In ka je sai ka kawo reference.
Me yasa ba za su rinka yin haka wa addini ba?
A to su sun san addini ne? Su addini ai ba karɓar reference, kawai in shehi ya faɗa shi kenan, kamar wahayi, kamar faɗan Allah. Amma ko text aka baka a jami'a ko assignment, duk wani abin da ka rubuta sai ka ba da reference. Littafin da ka samo da wanda ya faɗa. Amma kuma a fannin addini aka mai da su wawaye, ba za neman hujja, ba za neman dalili, ba za neman reference. Kawai shehi ya faɗa, malam ya faɗa, shikenan. Sai a yi kabbara. Shikenan, Allah sawwaka. Karewan asara, karewan asara, ka zama wayayye a duniya amma ka zama ba ƙauye kidahuni a addini. Kuma yau majority mutane haka suke. Duniya sun santa, zai baka labarin Amerika da siyasanta da economy ɗinta da ma ainihin ƙarfinta. Rasha zai baka da ƙarfinta na soja da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, Ingila zai baka, ina ne zai baka. Amma addinin musulunci in ka tambaye shi haka haka ne. Ya alamu na haka Allah ya faɗa maka.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
To ka je da Allah ambaci yan bokon mu, ya ce ya alamuna zahiratan, ya alamuna zahiran min hayatid dunya, sun san zahirin rayuwar duniya, amma wahum anil akhirati gafilun, sun rabkana, sun zama jahilai, sun zama kidahumai akan bai ba san ma lahira ba, ba su san Allah ba, ba su san manzon Allah ba, ba su kai. Akwai dan bokon da yanzu kace maka alola a ilmance, a sunnance, wallahi sai dai ka yanka shi. Yayi alolan ka ce malam alolan nan me mustahabbi, me sunna, me wajibi, me sharadi, sai dai ka yanka shi, sai dai ka yanka shi. Amma kuma yana son aljanna, ya bata rayuwarsa a neman duniya. Har ma kuma me ma masu addini ma ku ne ke kallon ku ba waye ba, yana ganin ma shine ma waye, shine ma ci gaba. Ku masu addini wannan yan anakallahu ustazai, yan ustazai da yan dagaggen wandon su da ɗan gemun su nan ɗan tsanani da Allah ƙyale su, ruwan su da duniya, ku je mu da mu ci ta ku ci, ku ci. Idan ka ci a ta ka shekara nawa ne a duniya? Mu ɗauka ma 100. To kun ga duk wanda muke karanta littafan sunan, wallahi ba wanda bai shekara 500 yanzu da mutuwa ba. Kun san duk bayan shekara 100 ana canja generation? Kun san bayan shekara 100 nan mu ba mu ba ne, wasu ne? To me duniyan kuma?
Inna matal hayati dunya kama in anzalnahu
Min sama faktalaza bihi nabatul ard. Allah ya ce kwatankwacin rayuwar duniya kamar ruwa ne da ya sauka daga sama, ya zai haɗu da ƙasa ta fitar da tsiri. Tsirin da ya fita ya libilibi, an ji ga ya yankwane ya bushe ka Allah daga da kamar jiya babu shi. Haka rayuwar duniya take. Karanta mu ji.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به.
فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Allahumma ja'alna minhum. Allah sarkin misali, Allah sarkin misali. Allah ya kuɗin da rayuwar duniya gabaki ɗaya ya tara ta a cikin waɗannan aya. Yace kwatancin rayuwar duniya gabaki ɗaya da take kamar ruwa ne da ya sauka daga sama ya zubo a kan ƙasa. Ƙasar nan ta kumbura ta fitar da tsari, tsirin nan abin da mutane za su ci da sauran dabbobi. Ta yi kyawu, ta yi kyawu, ta yi kyawu. Wa zanna ahluha annahum qadirun. Ha kowa yana ganin kamar cewa zai kai, zai kai, gonarsa ta yi kyau, gonarsa ta yi kyau. Ina ataha amruha, al'amarin mu sai zo, azabar mu ta zo lailan aw naharan, ko da daddare ko da rana, gwargwade da Allah da ya so. Allah ya kona ta, aka zanto babu ita gabaki ɗaya. To wai rayuwar duniya, in dai ka zo duniya a kwana a tashi za a ce gobe babu kai. Kamar yadda tsiro ɗin nan ya fito ɗan ƙarami yana girma, iska ma tana ɗaukarsa kamar ta tura shi har ya zo ya kafu, ya yi ƙarfi, ya yi tushiya, ya yi zanganniya, ya zo yankwane, ya bushe, faɗi da kansa. Kai ma ka taso duniya ɗan ƙarami wadda jikinka babu ƙarfi, laɓe-laɓen duk aka taɓa za ka iya karyewa ma. Daga baya ka zo yau da gobe har ka ɗan samu ka ɗan yi girma, ka zo ka ɗan fara sama, ka ɗan fara tashi, ka ɗan fara gudu, har kai ƙarfi, har za ka iya miƙe hannu ka yi duka, za ka iya miƙe hannu ka gudu, har ma za ka ɗauki abu mai ƙarfi. Ana tafiya, ana tafiya, tsufa tana cin maka, fiska na yankwanewa, jiki na yankwanewa. Can kamar yadda dawa takan yi hakan nan, ta yi doro, ta lankwashe kanta hakan nan, sai kaga mutum ma ya fara haka. In an jima kuma sai ya nemi sanda, tafiya ta zama kafa uku. Ga kafafu guda biyu ga sanda. In tafiya ta tafiya, to sandan ma sai gagara. In tafiya tafiya, tashin ma sai gagara. Kai in tafiya tafiya, sai an kwanta, sai an tashi, kenan ya tafi. Haka rayuwar duniya take. To kuma me jin daɗin duniya din har kake cewa ku za ku ci, za ku more? Kwana nawa ne? Wallahi akwai shekaran da da ka yi a duniya, abinci wanda sai ya zama baka, ya zama tasteless a bakinka, ya zama to bai da zauk, bai da zauki. Ya ka zanto baka sha'awan komai, baka sha'awan iyali, baka sha'awan abinci, baka sha'awan komai. Kai in kai wasa ka zama kaya mama iyalanka, sai sun gaji da kai. A kwantar da kyar, a tashi da kyar. Wannan ma ban an barka da lafiyanka, balle kuma an ɗora maka ta wata cuta ta nakasa. Ga ba ga turawa nan ba, waɗanda addini bai tare su, in cuta ta yi mutum yawa ma sai ya je ba da kuɗi a kashe, wai a kashe shi ya huta, ko ba ka suke yi ba? Saboda tsananin cuta, mutum ya tafi Australia a je a masa allura ta guba ya mutu, ya ɗauka mutuwan sauƙi ne. To amma alhamdulillah mu musulmi duk irin cutar da ta kai mutum an hana ya kashe kansa, kuma duk wanda ya kashe kansa maza Allah ya ce ran tashin kiyama zai tashi cikin wuta yana.
ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Jayyid.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ce kar ku ɗauka kashe kanku. Na'am.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Na'am. Allah ce kar ku ɗauka kashe kanku. Ubangijinku Allah mai jin kai ne, mai rahama ne. Manzo Allah ya ce duk wanda ya sha poison, ya yi poison din kansa, ya kashe kansa, zai tashi a cikin wuta yana shan poison. Ga azaban wuta, ga murɗa na poison. Wanda ya ɗauki wuta ya wuka ya soki cikinsa da shi ko soki wuyansa, dan tashin kiyama zai tashi a cikin Wuta da wuka a hannunsa yana sukan cikinsa, ga azaban wuta ga sukan ciki. Wanda ya makure cikinsa da igiya ko da wani abu, ran tashi kiyama zai tashi a cikin wuta, igiya wuyansa a makure. Haka alhamdulillah, musulmin kirki baya kashe kansa. Duk wata damuwa, damuwan bashi ne, damuwan kora wajen aiki ne, amma Japanawa, how many of them in there suke kashe kansu? Wani an kore shi a kamfani, wani an kore shi, sai je hanyar rail, jirgi kawai, jirgi ya taka shi, wani ya hanging din kansa, wani ya yi shooting din kansa. Kafurai ne. Musulmi baya haka. Yawa, musulmi ya samu Allah, ya rasa Allah, farin ciki Allah, bakin ciki Allah. Wannan shine Islam. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Kenan mu abin da Allah ce mu faɗa kenan. Kullun yusibana, kace mu musulmi ba abin da zai same mu, ko na rashin lafiya, ko na sharri, ko na cuta, ko na bala'i, illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya riga ya kaddara ya rubuta alawul mahfuz cewa mu dama ba makawa zai same mu. To in haka ne mun mika wuya. Wa ala Allahi falyatawakkal mu'min, mu'mine ga Allah suka dogara. An gane wannan? A taƙaice duniyar nan ba abun wani har mutum ya kafafa ne da ita, wani jin wani abu ba. Kana cikin tsakiyar rayuwanka, ƙuruciyanka, sai a wayi gari da kai yau a wani babu kai, a ce ai mota ta gama da shi, ai mota ta gama da su, kuma ba zai dawo ba. Duk sanda uwarsa take masa sun rabu har abada, duk sanda ubansa yake masa sun rabu har abada, kuma ba za su dawo da shi ba. Yawwa.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام.
Na'am.
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Shikenan, Allah ya ce shi ne masanin gaibu, shi ya san abin da ke cikin ma'aifa. Ya ce ba wani ran da ya san abin da zai same shi gobe. Ko ka san abin da zai same ka gobe? Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Duk cikin mu nan ba da san inda zai mutu. Mota ne za ta kashe ka, baka sani ba. Electric shock ne, baka sani ba. Yan fashi ne za su kashe ka, baka sani ba. Cuta ne baka kashe ka ba, baka sani ba. Almautu wahid wa iktalafat al asbab. Mutuwa ƙwaya ɗaya ne, amma sabubba is difference. Kuma kowa nasa ya zo. Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kowa in time ɗinsa yayi, ya shirya bai shirya ba, da lafiya ba lafiya, zai tafi. Duk duniya ne in gatan ka ne ba sai sana ka tafiya ba. Sai sa wanda yake son kansa da lafiya ya tsaya bautan Allah shi kadai. Kar kai sujjada ma wani, kar ka zo faɗuwa ka kira wani, kar ka roki wani, ka tsira da tauhidinka, ka tsira. Ran lahira wallahi summa wallahi ubanka ma gudunka yake, kai ma kana gudunsa, ma'aifiyarka gudunta kake, matarka da kuke kwana mayafi ɗaya wallahi gudun kake. Wa sahibatihi yau mai furul
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
yughni. Karatun nan wanda muke ba wasa ba ne, Qur'ani ba wasa ba ne, abin da Allah fa yake faɗa ba wasa ba ne, gaskiya ne. Allah ya ce yawma yafirul mar'u min akhihi, ranar da mutum zai gudu ma dan uwansa da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, bayan ana faɗa dai zai taimaka maka ba, ya ce an da kiyana ko an da ki kanina yana zara idanu, to ranar zai gudu maka. Yawma yafirul mar'u min akhi, ranar da mutum zai gudu ma dan uwansa, wa ummihi wa abi, ya gudu ma ubansa, ya gudu ma uwarsa, kai wa sahibatihi matarsa, abokiyar zamarsa, wa bani ƴaƴansa ma zai gudu. Yau ba an taba ka ƴaƴanka za su ce an taba baba ba, kai ma an taba ƴaƴanka ka zo ka zare idanu, wallahi ranan kana gudun suna gudun ka. Allah ce li kulli imri'in minhum yawma idan sha'anu yughni.
Allah ce ranan kowa al'amarin gabansa ya ishe shi. Yau in kana ga shehi zai maka wani abu da aka ke masa sujjada, ran tashin kiyama ba abin da zai maka, ba abin da zai maka. Shi ma yana ta kansa, shi ma yana ji da aikinsa, za a tambaye shi me yayi, mai kyau ko mummuna, kuma kowanne zai karanta accountability ɗinsa da kansa, kowa akwai hisabi a kansa.
Barazu lillahi jami'an.
Wa barazu lillahi jami'an.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا
Na'am.
كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله؟
Allahu akbar.
فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Kai kaji. Allahu akbar. Allah ya ce ran tashin kiyama idan ta yi, ranan waɗanda suka yi bi waɗansu akan ɓata, ko ka bi wani ɗan siyasa akan hayaniyarsa, ka bi shi akai yana ɓarna, ka bi shi ka ɗaure masa gindi, ko ka bi wani malami akan ɓata, ƙarya yake ka bi shi, to ranar da aka riƙa cewa shin yau da ku wadatar da mu da wani abu? A duniya kan mun dogara ga ku, cin mu da shan mu da bukatun mu ku muke kaiwa. To yau fa hal antum mughnuna anna min azabillah, yau za ku iya min shay, yau za ku wadatar da mu wani abu da cin azaban Allah? Qalu law hadana Allah la hadainakum. Mu ma da Allah ya shirye mu da mun shirye da ku, to mu batattu ne, da haka kuma tunda mu kun bi mu kan bata shikenan duk sawa'un alaina ajazina am sabarna, ko mu yi haƙuri ko kar mu yi haƙuri, duk muna wuta. Wannan shine shugabannin zalunci da mabiyansu abin da suka yi kiran tashin kiyama. Don haka hazarin hazarin ka bi wani dan siyasa ko wani malami ko wani wali akan bata, baka tambayan reference, baka tambayan dalili, kai kawai kai damuwanka cikinka, damuwanka mukaminka, damuwanka kujeranka, wallahi ka mutu ka shiga uku. Wannan kujeran mala'ika mutuwa zai kore ka akan ta maka ritaya. Wallahi mala'ika mutuwa zai kore ka ko ka ki kaso. Idan gwamnati tana kuskure, in an faɗa ku je ku faɗa ku ce ai wannan makiyin gwamnati ne. To in makiyin gwamnati ne, makiyin Allah ne? Ai wannan makiyin mu ne. Faɗan gaske shine makiyin ku? Faɗan gaske shine makiyin ku? Wato ku ba a gaya muku gaskiya ko? Kun zama gwamnatin Fir'auna. Ma arakum illa ma urikum illa ma ara. Ko ba kai faɗa ba? Dictator. Ya ba na son ji komai daga wurinku sai abin da na gani. Fir'auna kenan. Ah, shi ba gaya masa gaskiya. Ba na rabbukum al'ala tyrant. Shi shine wai Allah, Allah din ma kuma a'ala. Yanzu ina yake? Cabinet ɗinsa ina suke? Suna wuta, suna wuta. Aka duk wanda ya bi wani shugaba akan bata, wallahi za ku tayi da shi ran tashin kiyama cikin wuta. Duniya nan ba an kawo ka dan kai abin da ka ga dama ba ne, ba an kawo ka dan kai sharholiya ba ne, an kawo ka ne dan ka bauta ma Allah da gaskiya. Kuma kai ka san tunda Allah ya maka idanu guda biyu, ya maka kofan hanci guda biyu, ya maka kunne guda biyu, ya maka hannuwa guda biyu, ya maka ƙafafu guda biyu, ka san akwai abin da ake nufi da kai, ka san akwai manufa. Yawwa, akwai manufa, amma kai mai hankali ne. Na'am, malam, karanta mana tambayoyi.
Assalamu alaikum. Wannan magana ne game da cewa batun wai karama ne na Tijjaniya da ake yi wa wani sujada. Yace kenan sarakunan Yaraba da Yaraba suke sujada su ma karama Tijjaniya ne?
Ha, wannan magana ma ai wani shirme ne ba, wai cewan karama ne Tijjaniya. Shedan ma akwai masu sujada, ko ba masu mai shedan sujada? Kenan shedan ma karama ce. Akwai masu bautan shedan, ka je Amerika ka gani. Har wanda in ka girma ma ka samu babban rank za ka zama babban maye a bautan shedan. To sai me? Ba wata karama cikin ayyuka wani wanda ba Allah ba sujjada, shedanci ne, shedanci ne, tsagwaro ne.
Kuma kira ne ga bautan wani wanda ba Allah ba, ba a yi wa manzon Allah ba, ba a yi wa sahabbai ba, ba a yi wa tabi'i ba, ba a yi wa tabi'i tabi'i, duk mutanen kirki ba musu sujjada ba. Yawwa, saboda kanan duk wanda ya wa sujjada ma wani ya kafurta, wanda kuma ya ce a masa sujjada shi kafiri ne. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, ba a sujjada ma kowa sai Allah. Yawwa, ba a yi wa annabi, ba a yi wa mala'ika, ba a yi wa aljani, ba a yi wa kowa. Wa ke wa sujjada? Wannan shine gaskiyar magana. In ka ji ka ɗauka ruwanka, in ka ƙi ruwanka, kabarinka daban nawa daban, kuma ba za a tambaye ni game da aikinka ba. Eh, kamar yadda ni ma ba za a tambaye game da aiki ba, ba za a tambaye game da aikinka ba. Eh, menene da Allah ke cewa? A wala tusaluna amma ajramna wala nusmene wala nusalu amma ma kanu ya'malun. Haka Allah ya ce ba za a tambaye mu game da aikin ku ba, aikin ku ba za a tambaye mu ba, kowa nasa nasa ne. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al wa la taziru waziratun wizra ukhra. Kowa da aikin sa, naka daban nawa daban. Yawa, kullu nafsin bima kasabat rahina. Duk abin da kai nan ana jingine, kana da file tun da ka balaga file na an buɗe, ana rubutu a kanka, ana rubutu ko aikin alheri ko sharri, shikenan. Yawa, ya rage naka, ko kai mai kyau ko kai mummuna. Yawa, wa man ahsana fa li nafsi wa man asa fa alaiha, shikenan, ba magana, ba wata matsala. Na'am.
Wani kuma tambaya cewa ya halatta mace ta je idan mahaifinta ya rasu ta je gidansu ta zauna a gidan zaman makoki can gidansu?
Shi kansa zaman makokin ma bid'a ne. Zaman makokin ma bid'a ne. A yi tanti a ajiye da abokai a zauna ana ta zara idanu ana kallon mai zuwa, duk bid'a ne. Sahabbai ba su yi ba, magabata ba su yi ba. Sheikh Abdulaziz bin Baz shugaban malamai Saudiya ya ce bid'a ne. Sheikh Abubakar Jazairi ya ce bid'a ne. Ibn Taymiyyah ya ce bid'a ne. Imam Malik ma ya ce bid'a ne. Dan Hoto ma ya ce bid'a ne. In kai mumini an maka mutuwa ka tafi wajen sana'anka, me so ya gaishe ka ya zo lokacin da zai same ka, kuma ka san lokacin da ake samu mutum a gida. Inda safe ne ya dan karɓi gaisuwa ya tafi, sai kuma wata safiyar, inda ya mana sai wata yamma. Amma a zo a zauna dire kwana ɗaya, kwana biyu, uku, kwana, wallahi tallahi bid'a ne. Magabata ba su yi wannan ba, kuma babu lada a cikin sa, ba lada. Yawa, yan bid'a ne suka kirkiro. An san mumini ga dogara ga Allah. Yawa, mumini ya dogara ga Allah. Yawa, abin da mu aka sani kenan. Ku duba Minhaji Muslim na Abubakar Jazair ya ce bid'a ne. Hawa ya ce manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Iya sunna ma kamar da bidiyan godi ya ce bid'a ne, ku duba ku gani. Haka ba a zaman makoki, balle ma kawo wani fayil na rijista koyi da Yahudawa, koyi da Kirista, wai duk wanda ya zo ya sa hannu, ka ci mujrimai. Wai ka sa hannu, manyan gwamnati wanda ya zo ya sa hannu, ya zo ranka zaka time ma a duba agogo da time din da ya zo da date din da ya zo, ya rubuta sunan sa hannu, ya zo ta'aziyya. Ba lada, kai aikin banza. Yawa, wa ma umiru illa li abudullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yuqimu salata wa yutu zakata wa zalika dinul qayyima. Yawa, haka nan wani sa rijista, wani sa hannu, duk koyi ne da Kirista da Yahudawa. Kamar yadda mutane yanzu yau kusan rayuwa duk koyi ne da Kirista, da shigansu da mu'amalansu, kai tarbiyyan iyalai ma yau irin na arna ake a ƙasar nan, ko ba irinsa ba ne? Ba su da ake a ƙasar nan, ba su da na suwaye ne kan ne na Kirista ne, mun san ce da san ba su ne ba. Amma daga ga manya-manyan 'yan siyasan mu da 'yan boko mu wasu suna tuna ranar aihuwarsu, tuna ranar aihuwar kuma me a ranar ma kake tuna, me a ranar? Who are you? Me a ranar da kake tuna, me a ranar? Rana ta yi jirim ne koko? Trash, trash. Mutane su ɓata wa kansu lokaci, koyi da Kirista, koyi da arna, koyi da wanda ba musulmi ba, saboda ba san addini ba. Ka taɓa jin manzo Allah ya ba su dai? Balle ma a ce an samu mauludi? Ba. Manzo Allah baya tuna ranar farin ciki, ba tuna ranar bakin ciki. Duk na Allah ne. Da ranar farin ciki da ranar bakin ciki duk na waye? Na Allah ne. Haka nan maganan matarka ma ka batta dan an yi mutuwa a gidansu ta je zama makoki bai taso ba, idan kai ma dan bidiya ne kuma, ko kuma matar ta fi karfinka, amma ba ta fi karfinka ta zauna a gidanka. Abin da kai kawai ta je ta yi musu gaisuwa ta'aziyya a lokacin da ya dace, da safe ne, da rana ne, da daddare ne, ka ba ta awoyin da ta yi ta dawo, ba zaman tsegumi ba.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sai shiga aljanna, khalas malas, kuɗin Balarabe ya ƙare, magana ta ƙare, ba zama kuma. Amma yanzu al'adan ƙasar nan, musamman ma in wanda aka yi masa mutuwa nan yana da ɗan wani mukami a gwamnati ko yana da ɗan kuɗi, sai ga mujrimai suna ta zara idanu a gurin, ba a ma gayyace su ba, wai su suna zama makoki, wa ya kira ku? Duk wanda zai zo har sa mutane tuntuɓe a takalmi suna zuba masa idanu, haka ake yi. Malamai da sun ƙi gaya mutane gaskiya saboda kwaɗayin abun hannun mutane ko tsoron mutane ko me, sun ƙi gaya duk wannan shirin malamai ne, sun ƙi gaya mutane me addini ne ba addini ba ƙasar nan, an ƙi gaya musu. Yanzu ka taɓa zuwa Saudi Arabia kaga wani a gida, kaga mutum, kaga wani taro ana ta'aziyya, ka taɓa gani? Ko taron ɗaurin aure ko taron suna? Duk wannan hayaniyar iskan da 'yan bidi'a suka ɗaure gindi su ba a yi, su suna asalin abin da yake zamanin manzon Allah da sahabbai shi suke bi, shi suke bi kawai. Amma mu nan miyagun malamai, miyagun malamai, 'yan bidi'a sun kane ne addinin nan, sun ki faɗan gaskiya kuma sun hana a faɗa. Kamar yadda ɗan Hodi a ƙasar nan da su ya sha wahala, da su ma ya fara yaƙi, da ya zo kamanta su ya ce mugun malami ya fi shaiɗan dubu, mugun malami ɗaya ya fi shaiɗanu dubu, ko ba haka ba ne? Shaiɗanu sun kai miliyan ba za ka gan su ba, amma mugun malami da ya zo maka da ƴar alkyabbansa da ɗan rawanin sai zo har gida ya cuce ka tafi. Ɗan Fodiyo Allah ya ji kansa da ya zo kamanta mugun malami ya ce kamar dutse ne da yake bakin ruwa. Ka san dutsen da yake bakin ruwa? Shi wannan dutsen ba zai sha ruwan ba kuma ya tare mutane su sha. To mugun malami ba zai sunna ba, ba kuma zai bari mutane su yi ba. Wala haka muggan malamai suke. Sai sa ga majoritin mutanen ƙasar nan ba su san addini ba. Mutum ya ta wahala, ya ta kashe kuɗi akan abin da babu lada, babu addini a ciki, saboda ba gaya masa gaskiya ba. To Allah ya tsare mu, mu ba za mu zama kamar malaman Yahudawa ba, wanda Allah ya la'ance su, ya tsine musu saboda ba su faɗin gaskiya. La'anar
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Allah ya ce an tsinewa, an la'anci malaman Yahudawa a bakin Annabi Dauda, amma bakin Annabi Isa, kai an ma tsine musu a bakin manzon Allah. Me yasa aka tsine musu? Zalika bima asau wa kanu ya'tadu. Saboda saba mu Allah da suke da ƙetare iyaka da suke kai. Allah ce wa kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. In ana laifi ma ba sa ga mutane gaskiya, ba sa hanawa. Labisa ma kanu yaf'alu. Allah ce tir da abin da suke aikatawa. Ba sa aiki da gaskiya, ba sa faɗan gaskiya, kuma sun kane ne mutane, sun hana musu gaskiya. Kai a gaya musu gaskiya. Kai kun ga program ɗin da ake ta cewa kar aji, kar aji, kar a bari aji, wala akwai hannun muggan malamai a ciki. Akwai hannun matsalar biyu ce, muggan malamai ba sa son a faɗi bidiyoyinsu da laifinsu, ita gwamnati kuma ba ta son a faɗi kuskuren da take yi. Waɗannan abubuwa ne guda biyu. Don haka nan sai suka zama suna da common enemy, suna da kuma common interest. Me common interest ɗinsu? Kowa to shi to ana ku gani kuma waye common enemy ɗinsu? Idrisu. Gaskiya. Haka nan kowa yana yaƙi ne don kare position ɗinsa. Su malaman bid'a su ce kar ku bar su yi, aka bar su da aka kawo bala'i a ƙasa, da ai rashin ruwa a ƙasa, ai da a zagi waliyai, kun san waliyan nan dan su ake ruwa. A dan waliyi Allah ake ruwa. To a Amerika kuma, a Amerika da ake ruwa, a Ingila, a Rasha da ake ruwa, shi ko dan wani waliyin ake yi? Dan waliyin Lenin ko? Dan waliyin Lenin ake ruwa a Rasha? A Amerika kuma dan waliyi Bush ake ruwa ko Obama? Ta ba ganin jahilai yan siyasa da ake gaya musu wannan, su ba su sani ba, ba su sani ba. Sai ce malam haka ne, bari za mu maka maganin su. Ai magana ta kare, sai a ɗauki takarda a rubuta, a bada Kwamishina wani ba kar a bashi ba bana, kar a bashi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.